Ka dinga damuwa da wani da ka taimaka, ka fi kawo kanka da ka taimaka. Jama'a mun fahimta? Ka fi kawo ma kanka cewa kanka za ka taimakawa. Wani ya ba ma 'yan uwansa dukiya ko ya taimaka musu a wajen rabawa ko wani abu, sai aka yi rashin gaskiya, sai ci to baran sake ba. To ina masu gaskiyan suke? ‘Ya'yanka ma da ka haifa in sun samu dama da su cuce ka, matanka da su cuce ka. To in ka ce duk wadda za ka yi hulɗa da shi bai da gaskiya ba za ka yi ba, to kaga ai za a ɗan kwana biyu ba ka yi ba. Haka ne, yadda kaga waɗannan da su ɗan yi wuru-wuru akan dukiyarka, ‘ya'yanka da ka haifa in sun samu dama da su ma durmuƙel, matanka illa man rahimallah, sai wadda Allah ya tsarkake zuciyarsa, ƙannanka in sun samu da su yi. Wannan ba yana nuna mutane su zama marasa amana ba. Duk wanda ya ba da amanar dukiyarsa, duk wanda ya ba da amanar dukiyarsa, ka ci amana, ka ha'ince shi akan dukiyarsa, annabi ya ce ranar alkiyama amanar a jahannama da a sata, a ce ka je ka ɗauko ma wani kayansa ka bashi. Jama'a mun fahimta? Wani ne ya ɗauki dukiyarsa ya ce gashi a gina masallaci, sai ka je ka ci. Wani ne ya ɗauki dukiyarsa ya ce gashi a yi wa marayu kaza ko a yi aiki kaza, kai sai ka riƙe kai damuwarka da shi. Jama'a mun fahimta? To ranar alkiyama wannan amanan da ya baka a jahannama da asa, Allah zai tambaye ka, wane ya baka amana? Eh, ina amanarsa da ya baka ka ci? Sai a nuna maka ita a wuta, sai ka ce ga ta can Allah, sai ce je ka ɗauko mai kayansa. Annabi ya ce mutum zai je ya ɗauko ya hauro, sai ya yi dab da zai fito sai ta subuce ta fada, sai a ce koma ka je ka ɗauko mishi. Kar ka yadda wani ya aminta da kai akan dukiyarsa ka ci amanarsa. Jama'a mun fahimta? Kai kuma kar mutane su hana ka aikin alkhairi, kar mutane su hana ka aikin alkhairi, kar mutane su hana ka aikin alkhairi. Wannan abun naka ne, abin da ka taimakan naka ne. Matukar ka cire abin da ka bayar don a yi kaza, waɗanda aka danka wa amana don sun canza fasali, ba zai canza sakamakonka a gun Allah ba, ba zai canza ba. Matukar ka cire dukiyarka don a yi aikin alkhairi kaza, waɗanda ka danka ma amana sai suka canza fasalin abun suka yi yadda ransu yake so, ba zai taɓa niyyarka da ladanka a wajen Allah ba. Naka ne, naka ne. Wata rana wani mutum ya zo da raƙumarsa wajen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ja'a rajulun binaqatin maktuma, ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam da raƙumarsa hadda akalanta a kanta, yana riƙe da ita yana janta. Fakala sai ce, hadhihi fi sabilillah, wannan raƙumar na ba da ita fi sabilillahi ya manzon Allah alaihi salatu wassalam. Fakala salawatullahi wa salamuhu alaihi, sai Annabi ya ce, laka biha yawmal qiyamati sab'u mi'ati naqa kulluha maktuma. Annabi ya ce kana da raƙuma 70,000 ranar alkiyama, dukansu kowace da akalanta kamar yadda ka kawo naka. Duk abin da ka bayar naka ne. Karka yadda wani ya hana ka aikin alkhairi. Ka daina kallon wai mutane kake taimako. In kana so ka more taimako, ka dinga kallon kanka kake taimako. Yanzu kamar dukiyarka ne doctor, sai ka ɗauka ka kai banki sai ka ajiye. Ai banki suna amfanar dukiyar, amma kai tun da a ranka kana jin dukiyarka ce, za ka duba balance ɗinka ka gan shi daidai. Ai baka ma kawo nawa banki suke mora a dukiyar, kai kake moran kayanka. To duk abin da za ka yi taimako ka kaddara kayanka ne, wa'annan kawai ɗan lasa suke yi, kuma ba zai taɓa naka ba. Yanzu abin da banki suke mora a dukiyar kan yana rage balance ɗinka? Jama'a mun fahimta?
Iya abin da za ka yi da wannan dukiyan, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari, ka yi abun don Allah, don neman yardan Allah. Idan kana biye wa mutane Alaji, in kana biye wa mutane Alaji, za su hana ka aikin alkhairi. Da su hana ka aikin alkhairi. Masu in mutum na biye wa halin mutane, to ƙarshe ba zai yi aikin alkhairi ba. Ba zai yi aikin alkhairi ba. Ba laifi idan mutum
ولا يأتل أولي الفضل منكم أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Allah ya maka albarka a ramu. Allahu akbar. Allah ya sa kai ɗan aljanna ne. Ɗaya daga cikin yaran gidan Sayyidina Abubakar ayan ta sauka a kansa. Ina jin ko mista ko wani madalla. Lokacin da aka yi ƙazafi wa uwar mu'minai Nana Aisha cewa ta yi zina, sai gashi hannunsa a cikin wannan magana. Sayyidina Abubakar shi yake ɗaukar nauyinsa. Duk hidimar rayuwansa yana hannun Sayyidina Abubakar. ‘Yar Sayyidina Abubakar, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai gashi a cikin magana ana ɗan gulmace-gulmace, sai sa baki a ciki. Bayan magana ya bayyana, Allah ya wanke Nana Aisha, ya tsarkake ta daga waɗannan miyagun maganganu. Sayyidina Abubakar sai ya yi fushi, ya ce to ka ƙara gaba. Allah sai ce a'a, mawadaci kar ya yi fushi don an mai laifi. Allah ya ce ka yi haƙuri ka yafe, kai ma Allah zai yafe maka. Ba shi kenan ba. Karka yadda mutane su hana ka aikin alkhairi. Wani kaninka ne ka ɗauki kuɗi ka bashi ka ce ya ba ma wane da wane da wane, sai ka samu ya rarrage abin da zai bayar, ka yi mai faɗa, ka canza wadda za ka wakilta tun da yanzu ka fahimci ba da gaskiya, amma abin da kake mishi kar ka daina. Da kai da shi za ku zo ku bar kuɗin. Jama'a mun fahimta? Shawara ta uku shine duk wani mai dukiya ya guji gasa akan dukiya. Wato na daga cikin tarko da shaidan ke jefa ma wadda Allah ya bashi wadata yanzu nan ya halaka ya zama ɗan wuta daga lokacin da ya fara gasa akan dukiya. Shine ma'anan alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Allah ya ce alhakum at-takathur, gasa da alfahari na dukiya. Allah ya ce ya shagaltar da ku, ya ɗauke muku hankali hatta zurtumul maqabir, sai ga ku an kai ku makabarta kun mutu, kuna cikin wannan gasar. Ilamu annama alhayatud dunya la'ibun wa lahawun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takathurun
اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وتكاثر. اعلموا أنما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الأموال والأولاد.
fil amwali wal ard. Allah ya ce to rayuwar duniya ba wani abu da ke cikinta. Allah ya ce face wasanni, face shagala, face alfahari da kuma gasa akan dukiya. Duk abin da a duniya ya maka kyau, gida ne, mota ne, sutura ne, duk abin da ya maka ya maka e ya maka, cire dukiyarka ka saya, in gida ne ka gina ka shiga, amma kar ka yadda wai don wane ya gina ka ce kai ma sai ka gina, za ka tafi da ka lalace. Shine alhakumu takasu. Kar ka yadda don wane ya hau mota ka za ka ce kai ma da ka hau. Ba abin da ke shagaltar da mai dukiya ya manta Allah kamar gasa akan dukiya. In motar ta ma saya ka saya. Kin ga labulaye a ɗakin wata ya miki kyau ya miki, amma karki ce tun da wacce ta sa irin labule kaza ni ma dan sa, yanzu nan za ki rabu da Allah. Duk abin da ya ma a rayuwa in kana da hali ka yi, amma kar ka yarda ka shiga takara da gasa akan rayuwar duniya.
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.